Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasance tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana mai albarka ta Juma'a, 16 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Idan ba ku manta ba, tun a wata ranar 3 ga watan Janairun shekara ta 2024 aka yi wani zama tsakankanin mayya-mayya gasum-gasum na su sojojin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, na cewa Cani da Modi da Tumba suna da ra'ayin a kawo Wagner, inda su Mamman Sani Kiyau, Salau Barmu da dai sauransu suka ce atutur nyat, wannan magana ba za ta yi ba, saboda yin haka tamkar tozarci ne, zagi ne, walakanci ne ga sojojin Jamhuriyar Nijar waɗanda an san su mazajen daga ne su. Baraka ta ci gaba da wanzuwa, tana ta ƙara ruruwa, tana ta wakana. Nan muka yi muku zancen cewa Cani ya kira wasu daga cikin makarraban sojojin, daga baya ta bayyana ga hili ya yi barazanar tsige wasu daga cikinsu, musamman ma General Musa Salau Barmu, daga mukamin shi na shugaban rundunar sojojin Jamhuriyar Nijar. Ba a san kaka aka yi ba, hannunka mai sanda aka yi mai, ikinakka aka yi mai, Cani ya jayo da baya. Hakan ya sa ranar 12 ga watan Fabrairun shekara ta 2024, ranar Litinin, Cani ya kira wani taro a cikin kwada shugaban ƙasa. To abin da ya ba da mamaki, a ga bayyanar wasu daga cikin mayya-mayya gasum-gasum na su sojojin ba, daga cikinsu har da shi Musa Salau Barmu, wanda ke da makamin shugaba na rundunar sojoji. Kowa ya san da Musa Salau Barmu ga wanga iska mai kaɗawa shine sojin da ake yayi, shine sojin da ake bege, saboda ƙwarewa da jajircewar da ke gare shi, musamman ma sakamakon horon da ya samu wajen Amerikawa. Kuma kwarin jinin shi ya ƙaru saboda cewa a'an da ya yi shi baya cikin rukunin sojojin da za a gama kai da su a yi ma sojojin Nijar walakanci, saboda kawo Wagner cikin ƙasarmu ta Nijar zagi ne babba tubkeke ga sojojin Jamhuriyar Nijar. Taron da aka yi ranar Litinin 12 ga watan Fabrairu ƙarƙashin jagorancin babban dogarin kwada shugaban ƙasa, an ce wannan zama da aka yi na Litinin sai da ya kai sama lelan dare, wajen ƙarfe 1 na dare ana yi ne. Kuma an ce sojoji sun yi amfani da wannan dama sun gaya ma Cani gaskiya firi falo. Suka tambaye Cani wai har zuwa wani lokaci za a zancen magana a zo a sasanta a hidda mu Nijar takunkumi, ganin cewa talakawan ƙasarmu suna ta ganin arkani. Ga amince su kwa sojojin ga ba daga sama suka kwaɗo ba, ɗiyanmu ne, ƙannanmu ne, jikokinmu ne, uwayenmu ne, ubanninmu ne. Kenan duk wahalar da talakawa suke sha, an kire ka daga ƙauyenku ko daga gidanku ko daga garinku a gaya maka cewa kajuwa ta yi kara ta yi ice. To waɗannan matsaloli sun sa hankalin wasu daga cikin sojoji ya tashi matuƙa gaya, kuma ransu ya ɓaci sosai. Kuma maganan nan ta hucewa daga cikin CEDEAO, an ce ita ma bata yi masu sojoji da yawa daɗi ba, saboda Nijar ta ce ta hita daga cikin CEDEAO magana ce wadda hankali ma baya yarda da ita. Mu yi muku ƙaramin misali: mutanen jihar Diffa galibinsu da yawa, wasu kakin kai musu zancen wani abu AES, ko ka ce musu a'a, ku za ku hita UEMOA, za ku hita franc CFA saboda kuɗin kwaran shi ne, su da mun ba su cikin franc CFA, ba su ma san wani abu ma franc CFA ba balle su kashe. Naira ce suke kashi. Ni ga ne ba jiyo ba. Idan ka shiga cikin yankin arewa, tamban iyaka, ga wanga abin ga da aka ce ma borne na iyaka, nan ɓangare guda Najeriya, nan ɓangare guda Nijar. Kasuwar bisa dai, ka je ta tamban iyaka ka gani kaka take. Nan ana sai da raguna cikin Najeriya, nan ga motocin Nijar, nan ga busashe, nan ga kalar wagga sana'a, nan ga kalar wagga.
To kai yanzu waɗanga mutane ka zo kai musu wani zancen AES. Sa'an nan aka sake kiran wani makamancin wannan taro inda aka ƙara gayyato wasu jami'an tsaro kuma sojoji ranar Laraba. Nan ma Musa Salau Barmu ya ce shi ba cikin wannan shiririta, baya zuwa irin wannan taro. Ana ganin cewa babban hannunka mai sanda ne, saboda ana ganin cewa daman Cani mutum ne wanda bai san darajar sojoji ba. Kowa ya san irin tuggu da makircin da Cani ya yi ta kulla ma sojoji, da yawa daga cikinsu suna can suna gidan kaso. Akwai waɗanda suka ce ba su magana sai ga Cani ga wanda ya sa shi. Sa'an nan za su yi tanka taferi, za su tona asiri. In dai har da gaske ne wanga patriotism kin da kuke kwaɗi, kishin ƙasa, labu sannuno magana ƙasa ta ƙasa ce, to lokaci yayi na ayi tanka taferi. Duk wanda ya cuci Nijar, kowane ne shi, a bayyana shi ga hili. Shin Cani ya iya hidda General Salau Barmu? Ganin cewa koran soji kaɗai ma Musa Salau Barmu ya hi Cani ƙwarewa, ya hi Cani iyawa, renon Amerikawa ne shi. Ƙaƙa za ta kayawa, ƙaƙa za a kwashewa? Daman mun ce ko mun nisan gari akwai na gaba ne. Yanzu sai gashi kuma yau Juma'a 16 ga watan Fabrairun shekara ta 2024, wajejen ƙarfe 6 sai aka ji bidim birim cikin babban birnin Yamai. Kuma daga baya sai aka ji wai sojoji sun sa kiɗi suna waƙa "A sha ruwan kwalabe, a sha sannu sannu", suna rairayi. Shi ko an ce in aka ga sojoji suna wannan abu da ake ce ma mouvement d'humeur, wanda fa daga gare shi ne Cani ya yi tazarce ya mai da abu juyin mulki. Shin abin gane da ake cewa kamata dini ta danu, abin da kai yi shi za a yi ma? Shin da gaske sojoji bori ne suka fara yi shi yasa suka yi halbe-halbe? An ce wajen Rond-Point Sixième, an ce kuma da nan wajen Escadrille, wasu sun ce a'a, Compagnie Para Gamkale. Shi dai duk abin da ya raba ɗai shakai. Amma tabbataccen zance, da yawa daga cikin sojojin Nijar ransu ya ɓaci ganin irin halin da Nijar take nan tana shiga. Tattalin arziki yana ta taɓarɓarewa, 'yan kasuwa suna ta karewa, wasu bayan Allah ma bashi ya mamaye su har an kai su gidan kasu. Yayin da suke ganin ga sojoji nan wani wuri sun yi irin abin da su ma suka yi, amma su sun nemi tabarikin ƙasashe cikin wata 4 kacal. Misali Gabon, sun zo sun lallashi ƙasashe, sun biya bashin da ake biyan su, sun ƙara ma ma'aikata albashi, sun ɗauki ma'aikata da sauransu, kuma sun ɗauki alkawarin komowa bisa tafarkin demokaradiyya. Ashe wata miya sai ga makwabta. Cikin abubuwan da suke nan suna ɓata rayuwar sojoji, an ce hadda ɓoye mutuwar da jami'an tsaro FDS kinmu suke yi saman filin daga a ƙoƙarin da suke na kare mutunci da iyaucin jamhuriya. Amma sai a liƙe baki, a yi mursisi, a yi ƙememe, a ƙi sanarwa, a ce ma ba a yi komi ba, sun ɗunɗun kamar an kashe banza da wuhi. Daga cikin abubuwan da ake ganin sun jayo abin da ake kira da suna bori ko kuma ɓacin ran sojoji shine hadda maganar rashin biyan albashi, musamman ma ga rukunin wasu sojoji da ake kira force spéciale. Ko bancin su, an ce sojoji da yawa ba su samu albashinsu ba. Kashewar da ake ma sojoji bayan Allah su rasu, a ƙin sanarwa, a ɓoye, a lulluɓe, ba a son a gai. Wasu ma daga cikinsu sai daga baya uwayensu su samu labari. Wannan yana daga cikin abin da ya ɓata rayuwar shugaban rundunar sojoji Musa Salau Barmu. Wannan abu an ci kuban da wanga al'amari na maganar da yake ganin walakanci ne zuwa ga sojojinmu. To yana ganin babu walakancin da ya wuce a kashe soji filin daga wanda ya mutu saboda ƙasar shi, saboda al'ummar shi, kuma sai a yi shiru a ƙyale. An ci wannan abu ya ɓata ma General Musa Salau Barmu rai. Sa'an nan kuma bancin haka nan ana son su yi aiki, amma kuma yara ba a ba su albashinsu. Shi ma wannan abu ya ɓata ma Musa Salau Barmu rai. An ce dai kai dai yanzu dai zancen da ake yi yanzu, wanda ababan sojoji, wanda sojoji suka ɗauka tamkar ubansu, wanda ke gajin kukansu, wanda ke ganin tausansu, shine General Musa Salau Barmu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.